Haƙuri mana.
Ban cancanci haka ba.
Dama akwai wata manufar a ranki in dai har zaki fusata akan wannan maganar.
Hakan daidai ne. Tunda na zame miki tamkar kendir, ina ƙonewa domin haskaka rayuwarki.
Gashi kuma kana neman taimakon ta ko?
A'a, kawai in ta dawo ko ta tambaye ka na dawo, ka ce mata ban dawo ba.
To an gama yallaɓai.
Yawwa.
Yadda ka ce haka za a yi. A dawo lafiya. A dawo lafiya.
Amma abin tambaya a nan shine, ba mu da irin wannan turaren a gidanmu. Ya aka yi mijina ya samu wannan turaren a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Laila, kina bani mamaki. Anya ke ɗin ce kuwa?
To yanzu ya matsayina yake da kai?
Ya muke kuwa badda na ci na more.
Jamilu, ka yi haƙuri. Kowane ɗan adam yana da irin tarihinsa a rayuwarsa. Sannan kuma yana da irin wainan da ya tauya a lokacin ƙuruciyarsa. A wannan rana ba zan ce za ta zo a wannan lokacin ba, kuma ba zan ce ta sanadiyar ka ba ne.
Ina jinki.
Saboda na san za ta tafi min da farin ciki na a lokacin da muke 'yan mata. Mun kasance masu neman duniya ta kowane hali ne. A cikin haka ne wata rana.
Jamila, kin san tun ɗazu me nake ta dubawa? CCTV camera nake duba kuma na ga kaman halamun babu fa.
Ai ni ma na gani, baki ga maintaining na ba.
Jamila, kin ga ga can wata tsohuwa an barta ta shigo da jaka?
Kin ga kuma da jaka suka barta ta shigo. Ina ga saboda tsohuwa ce.
Eh, kin san tsoffin nan sun fi sauƙin kai. Yanzu kin san me zai faru? Ki je kusa da ita sai ki takale ta da faɗa, kuna cikin faɗan ni kuma zan zo na amfani da wannan damar sai in zuba mata sarkan a cikin jakanta.
To hakan za a yanzu ki bi ta nan, bari ni na bi ta nan.
Masoyiyata. Gaskiya. Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa ma wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani, Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na wayi gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, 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 Jafar.
Inspector.
Na ranka ya daɗe.
Ya kamata ka gano min shi wane ne wannan bullet ɗin, kuma ina son ka kawo mana shi nan a raye.
To a zahirin magana gaskiya ranka ya daɗe, wannan bullet ɗin sai ga kamar ba za mu iya kama shi ba.
Ban gane ba za mu iya kama shi ba. Wace irin magana kake haka?
Amma ranka ya daɗe, yaya ga zahiri menene zai sa mu tafi neman gaibu?
Kaga, ni fa ba zan fahimci irin wannan azancin zancen naka ba. Ka fito a mutum kai mun bayani yadda zan fahimta.
Yallaɓai, Halima ita ce zahiri. Shi kuma wannan bullet ɗin gaibu ne. Ta yaya za mu iya gano shi?
Duniya tana da faɗi.
Ba kamar dare yayi nake gaya maka haɗa komai na nishaɗi sai ka komai ya tafi normal.
Ga wannan ruwan sanyi dan ni ka san ba zan iya shan mai sanyi ba. Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe, ina wuni?
Yawwa.
Ina wuni?
Barka. Lafiya lau. Malam Jafar, barka da zuwa duniyarmu.
Na gode yallaɓai.
Na sani dai annaba ka da wani aikin yi. To kana ganin idan muka baka aiki za ka yi kowane iri ne?
Zan yi kowane iri ne, in dai har za ku bani dama.
Malam Jafar, aikin mu yana da haɗarin gaske fa.
Wallahi zan yi.
Amma dai ka san wani irin aiki ne? Aiki ne fa wanda kamar za ka yi kan tafi da rayuwarka.
Na ji na amince, zan yi ko menene.
Good, good Jafar. Da farko za mu fara sauya ka ka zama mutum, sannan mu ɗora ka akan network.
This time around ba na so a samu matsala. Zan biya ku ko nawa ne. Idan ma har aikin ya yi min daɗi kun yi yadda nake so, zan ƙara muku akan abin da na baku. Ba ku da matsala a wannan. Na gaya muku in dai wannan ne ba problem. Kawai abin da nake so da ku abu ɗaya ne. Ba na son ya wuce yau bai mutu ba. Hmm?
Cin danƙon ma har da su kaza ne?
Da ni kike ne?
Da ke nake yi.
Ke? Tun kafin a yi ƙarin ma aka yi sauƙi. Ni za ki a rashin kunya? Ki kalli idona?
An yi miki. An yi miki.
Don uwarki.
Wai mene ke
Ba dai uwata ba sai dai uwarki.
Ka ji mu yarinyar nan fa, wani za ta zo ta gaya min magana mara kunya kawai.
Mene yake faruwa?
Har ma akwai abin da kika sani wanda ban sani ba.
Yi haƙuri, mene ya faru? Me ya faru ne wai?
Wani za ta rashin kunya ta zo ta kalli idona ta zage ni ta gaya min magana.
Rabu da ita da Allah.
Haba ke kuma ya zaki haka?
Da Allah rabu da ita, to ki yi haƙuri, zo mu je.
Sai mare ki, ba zan yi hakurin ba.
Ki yi haƙuri Hajiya, yi haƙuri.
Mara kunya kawai.
Dubo mana wancan mana.
Dubo mana wancan mai
Eh. Kai, ka san me? Me da shi kawai.
Bari dai za mu duba wani abu. No, za mu duba wani
To shi kenan, ba da mun gode, sai kun dawo ko?
Za mu da
Ya sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
3,500.
3,500.
Hajiya ki bari kawai zan biya.
A'a, za a yi haka yarinya?
Haba, to me zai yi Hajiya? Ai yi wa kai ne. Mu ma ba mu san yadda tsufar mu za ta kasance ba.
To na gode, Allah ya miki albarka.
Nawa ne kuɗin naka gaba ki? Eh.
9,500.
To, gashi ka cire a nan.
Na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ba komai.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mun gode.
Ba komai. Oga zan iya wucewa?
Ba komai.
Na gode, Allah ya miki albarka. To, na gode.
Hajiya, mun gode.
Ta faɗa min cewa gidanta yana bayan makarantar Baba Didi Alƙahira. Ki samu ki maza maza ki je ki ɗauko.
Kash, ai ni da na ga kin jima ma wallahi na ɗauka kin taho mana da sarƙa.
Tsayawan da na yi ina wayon tambayanta a wani unguwa take ne shi yasa.
To bari na yi sauri na je na karɓo mana sarƙa.
Ki samu ki hanzarta in har fa muka samu sarkan nan ba za mu sake sata ba.
Allah ƙawata, bari na yi sauri.
Wallahi kuwa shi ke.
Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Biyo ni kika yi?
Ya ba zan biyo ki ba, kin tafi mini da sarƙa nan.
Wani irin sarkanki?
Inda muka tsaya muka sayi sarƙoƙi, jakan namu ai iri ɗaya ne. Zan saka he na saka a jakan ki, da na koma na gani cewa kin tafi mini da sarƙa na.
Salamu alaikum.
Wannan jakanki jakana ne.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Bawan Allah, supermarket muka je inda ake sayar da sarƙoƙi. Na sayi sarƙa, jakan nan jakan mu da ni da matan nan iri ɗaya ne. Garin zan saka a cikin jakana sai na manta na jefa shi a cikin jakanta. Na koma gida sai na ga cewa sarƙan nan na manta na saka a cikin jakanta, shi yasa na biyo ta.
Hajiya.
Ko dai kin je min sata ne kika jefa min a ciki?
Mu ga jakan Hajiya. Ba wannan sakan ki ne?
A duba gashi nan, ga sarƙan nan gashi nan a ciki.
Me ya kawo hannunki cikin jakana?
Gashi nan a ciki, gashi nan a ciki, mantuwa ne ai.
Hajiya, na ta ne na sha wannan kam.
Ba ni sarƙa na ni kan, ba ni sarƙa na.
To Allah ba ku haƙuri gashi.
Wannan da masifa a kanki zai kare ai.
Allah ba da haƙuri mama, Allah ba ku haƙuri.
Wannan shine abin da ya faru a lokacin ƙuruciyarmu.
Ƙuruciya ta ɗebi ku kun aikata abin da za ku yi da na sani.
Ina jira daga irin matakin da za ka ɗauka a kanmu da ni da matarka.
Jamila, babu aure na a kanki. Don haka naki mai sauƙi ne.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Me ya faru kuma?
Ina Hajiya take?
Ta faɗa maka cewa ta koma ɗaya ɓangaren.
Yanzu tana ina?
Gaskiya yanzu ta fita, ta ce idan ka dawo na faɗa maka cewa ta je unguwa.
Laila, dama shi ke da Jamila tsoffin barayi ne masu masharanta?
An zo wajen. Dama na san irin wannan ranar za ta zo mini, sai dai ban yi tsammanin ta a yanzu ba.
Laila, kun zalunci mutane da dama, kun yi mutane kirki sharri wanda ake musu kallo a matsayin barayi. Ashe ku ne manyan barayi, ban sani ba.
Me kake ƙoƙarin faɗa min? Ko dai ɓacin rai ya sa Jamila ban kaɗo maka wannan sirrin? Ko da kuwa mun kasance ɓarayi masu yi wa wasu sharri, to kana cikin wa'inda suka fi more dukiyar da muka same ta ta hanyar sata.
Ni kuma?
Ko ka manta cewa ni na haɗa maka kayan auren da ka aure ni? Lokacin da talauci ya buge mu, ni da Jamila muka haɗa maka kuɗin da muka ɗora ka a kan tudun na tsira.
Amarsu ta ango. Kuna nan kuna cin amarcin ku.
Ke dai ƙawata bari kawai, abun ba daɗi.
Ban gane ba daɗi ba.
To Jamila, da auren graduate ba aiki ba gara auren lebura ba?
A'a, ba gara wallahi. Shi fa graduate nasibinsa yana da kyau. Ƙaramin dama idan ya samu zaki ga rayuwarsa ta sauya. Amma shi kuma lebura kullum fa yana da yana jiran tsammani.
Da wannan ma dan wannan, amma gaskiya muna shan wahala saboda kuɗina ga baki ɗaya sun ƙare. Albashin da kamfani suke biyan shi bayi da yawa. Duk wata 'yar ƙaramar rigima idan ta taso, ni ne nake ciro kuɗina na yi shi.
Haba Laila, a cikin shekara 2 kin kashe naira miliyan 3?
Magana gaskiya zan faɗa miki abin da na daɗe ina ɓoye miki. Jamilu bayi da kuɗi. Ni na bashi kuɗi miliyan 1.5 ya haɗa kayan aure na ya kama mana haya aka hidiman biki.
Taɓɗijan, lalle ƙawata. Kin yi ƙoƙari. Ke da ake cewa namiji ba ɗan goyo ba, shine kika ɗauki zani kika goya shi, ba kya tsoron ya saɓule miki baya?
Gaskiya bana tunanin haka.
To yanzu idan ya miki kishiya fa?
Shi ma ya san halina ai, ba zai ma fara ba.
Shikenan. Allah ya tsare. To yanzu wani taimako kike nema a wajena?
Kin san daman hayar shekara 2 na biya mana. Gashi shekara 2n sun ƙare. An ɗaga mu, gashi ko ba mu da ko sisi.
Amma kuwa kun yi sa'a, shekaran jiyan nan na sayi wani gida. Ba kowa a ciki.
Kai, haba dai don Allah.
Ni yanzu makaranta ta karɓe ni. Ina aji uku, semester na biyu. Sannan kuma shaguna na na photocopy a rana suna iya kawo min ₦30,000.
Ai kuwa da na sani ni ma da makarantar na jona kawai muka ci gaba da kasuwanci.
A'a, gwara da kika yi aurenki, ai kowa da ƙaddararsa a rayuwa. Yanzu zan haɗa ki da dillalin da na sayi gida a gurinsa. Sannan kuma zan tura miki ₦500,000 a cikin akaunt ɗinki, sai ku ci gaba da tura rayuwa.
Kai ƙawata, ban san wani irin godiya zan miki ba a rayuwata saboda sadaukarwar da kike min.
Da ke muka tara kuɗin nan fa, kuma da shawaranki muka yi amfani. Yanzu da karuwanci muka shiga, da mutuncinmu ya zube.
Ka ji tarihin kuɗin sata.
To amma ya aka Hajiya bata gane ki ba?
Hajiya ta so gane ni lokacin da na yi ɓarin ciki na na ƙarshe. To yanzu babu wani lamuni da za su yi maka ne zuwa wani ɗan lokaci su kamfani? To kuma kuɗin da yawa fa ko?
Shi shareholder na kamfanin miliyan 10 ya zare daga cikin hannun jarinsa. In ya so bayan wata 6 sai a cire masa sauran miliyan 15 ɗinsa na ciki.
Miliyan 25 fa ka ce?
A'a, ba wai yana nufin miliyan 25 gaba ɗaya ba ne. Ana son daga farko za a bashi naira miliyan 10, in ya so kafin bayan wata 6 sai a cire masa wanda ya rage.
To yanzu idan aka samu miliyan 10n farko, 15 ɗin ƙarshen zai samu?
Ai samun na farkon shine mai wahala. Amma da zarar na zamo shareholder a cikin kamfanin, na shiga rigar alfarma. Duk kamfanin da na nemi bashin kuɗi za su bani.
To me zai hana mu sayar da filinmu?
Fili kuma? Ai lokaci ya riga da ya ƙure mana. Abun da ake buƙata a cikin awa 48. Ai ba zai yiwu ba.
To ba za ka roƙi alfarma su baka ko da sati ɗaya ba ne?
A'a, ba zai yiwu ba. Saboda ga masu hannun jari suna jira su zuba jarinsu, na tsare su. Kuma kin ga filin ko da mun sayar ba zai wuce miliyan 1.500 ba.
To mu tambayi Hajiya mana.
Hajiya kuma, Hajiyan da ko maganin ciwon kai ba ta iya sayawa kanta, ballantana miliyan 10.
Arziki fa sirru ne.
Haka kuma talauci a fili yake ai.
To me zai hana ka tambayi Jamila?
A'a Laila, sai da ko ke ki je ki tambaye ta, amma ita din ma bana tunanin za a samu wannan kuɗin a wajenta.
Ba matsala, bari yanzu zan je na shirya zan tambaye ta.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin. Ganin yadda kike da babban hannu shi yasa na tunkare ki da wannan magana.
Laila, gaskiya ba ni da kuɗi a yanzu, saboda bai jima ba da na sayi gidan da kuke ciki, ke da mijinki. Wannan abu ne na ci gaba. Akwai kuɗi sun kai miliyan 30. Idan zai yiwu, zan saka musu miliyan 25, saboda ya yi daraja a idon shareholders ɗin.
Miliyan 25 ɗin za ki tura masa?
Wannan abu ne na ci gaba. Ina da kadarori, ciki har da gidan da kuke ciki. Sai mu yi gwanjonsu, mu sai da su kafin ƙarshen watan nan. Shi kuma daga baya sai ya biya ni. Sai ki je ki gaya masa, idan ya amince da haka, sai ya zo a yi rubutu. Baristan sai ya sa hannu, ni ma nawa baristan ya sa hannu.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu.
Kina da gaskiya, amma duk da haka ya kamata ki dinga sakawa zuciyarki haƙuri akan abin da ya faru. Ki je ki fito kawai mu tafi.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari.
Hajiya, lafiya kuwa?
Daga police station ne.
Kafin ki tafi ko bayan kin tafi, ba ki da labarin wani abu da ta kusa ƙasa?
Yallaɓai, ka san shi Abba ɗan siyasa ne, don haka ba zai rasa abokan adawa ba.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani wanda ta bayyana ƙarara tare da shi ba sa ga maciji da juna?
Gaskiya ban sani ba, amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma ba ki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun saƙarsa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai, za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am, ranka shi.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine, idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da nake gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan. Mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yallaɓai.
Yanzu tambayoyina sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yallaɓai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yallaɓai, babu wanda nake zargi.
To shikenan. Mun gode. Kuma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, ina fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode. Insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abin ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar. Tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abun haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda kin riga kin fahimci haka, ai sai ki bar maganar kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai kafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aikin.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri. Amma fa kar ka manta. Ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da isa ba ka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa ba na buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba.
In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
Igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, igiyar ƙasa, igiyar ƙasa. Dija baiwar Allah, Dija mai dubun mutane, Dija mai dubun masoya. Igiyar ƙasa DJ, igiyar ƙasa DJ. Ba ɗan adam ba, ba aljan ba, kowa yana biɗar ki DJ.
Igiyar ƙasa, rai ta kwankwasa. Tsaya DJ, je, je, tsaya DJ. Tsaya in raka ki kiwo, kan ranki yayi ciwo. Ban kyala damuwar ki, na so komai ki barwa Allah. Igiyar ƙasa ta sassarge, DJ ta saka ni hina yin yage. DJ tunani na kan DJ. DJ baiwar Allah ce DJ. DJ mai tausan abba DJ. DJ tana ta biyar.